Wannan bawan Allah shi ake kira da Malam Yusuf Ismail, kamar idan ban manta sunan nasa ba. An riƙe shi kusan alal aƙalli kimanin wata guda kenan, sakamakon wani ɗan tataɓurza da rikici da ya faru tsakaninsa da wasu daga cikin wato mabiya ɗariƙar Tijjaniya, wato a yankin jihar Bauchi. Wannan bawan Allah yana daga cikin wanda ya shahara sosai a kafafen sada zumunta wajen wato abubuwa mabambanta, wanda mun sani, muna gani, muna ganin irin yadda yake cin zarafi, yake cin mutuncin al'umma da dama ga duk wanda ya saɓa da su a cikin harkar wato aƙida. To amma abin da nake so mutane su gane shine, a har kullum yadda kake ganin kana da alfarma, haka wani yana da alfarma a wajenka, kana da alfarma shi kai ma a wajen wani. Wato ya kamata a ce komai an ciza to sai a hura. Alal aƙalli yanzu ya kusan shafe wata kusan ɗaya kenan aka ce da kusan kwanaki yana tsare ba tare da an sake shi ba. Wannan bawan Allah dai ana zargin ya yi maganganu ne marasa daɗi bayan rasuwar wato mahaifiyan Sheikh Abul Fatahi Assani Attijani, ɗaya daga cikin matasa a yankin jihar Bauchi na ɗariƙar Tijjaniya. To magana ta gaskiya shine ya kamata a ce a tsayin da ya yi ko kuma wato lokacin da aka ɗauka ba tare da in ma hukunci ne za a yanke, a yanke masa hukunci ba, to abin bai yi daidai ba. Mun sani tsakanin ɗariƙar Tijjaniya da Izala yanzu abin da suka mai da hankali shine ɗaura mutum ko kuma kai ƙaran mutum. Wanda mun gani tun akan Abul Fatahi yadda su Alkanawi suka haɗa baki, ko mu ce suka haɗa hannu da ƙarfe, suka ƙulla masa wani sharri. Wanda shi Alkanawin daga akwai lokacin da ya taɓa faɗin wata magana, ya ce za su ɗauki mataki. Daga baya kuma ya zo yana nuna cewa kamar ma ba da shi aka yi ba. Wanda ni da shi muka kira, na kira shi muka yi waya, nake ce maka Alkanawi, nake ce masa, "Alkanawi, ka ji tsoron Allah. Farkon wannan abun ni da kai lokacin kana program ka kai saɓul da baka ka faɗi wani magana ka ce kai sai kun sa an masa kaza." Ya faɗi wani magana dai haka. Na manta da irin kalmar da ya amfani, shi yasa ban maimaita ta ba. Ya faɗi makamantan maganan, wadda maganar ma'anarta tana nuna cewa za su ɗauki mataki na hukuma a kansa. To bayan wannan sai ya tabbata sun je sun yi hakan. Daga baya kuma sai yake nuna cewa shi baya goyon bayan a kama mutum ko a menene. Sai na kira shi a waya nake ce mashi, "Kai fa ga abin da ka faɗi ka ambata da bakinka lokacin kana program, kana waya da wani ɗan uwanka ɗan Izala lokacin da ya kira yana shi ma tofa albarkacin bakinka." So duk dai wannan ya wuce, tun daga wannan lokacin ne aka ƙara buɗe ƙofar shigar da ƙara ko kai ƙara. Aka zo aka yi na Malam Nasir Ado Musa, shi ma aka kai shi ƙara, aka zo aka yi na su wane ne, ga su nan dai abubuwa dai babu daɗin ji. Wannan ƙofar ta buɗu na kai ƙarar mutum. So a har kullum mutum yakan samu dama ko ƙofa da zai yi rashin mutunci ko ya yi wa ɗan uwansa wato wani abu dai makamantan haka. To ya kamata a ce idan ka ciza ka dai ɗan ɗauki mataki dai ya gane cewa already kana da kai ma wani abun da za ka iya yi a kansa domin ka hukunta shi, to ya kamata a ce kuma an wato sake shi. Abin da nake so mutane su fahimta ko kuma in faɗi kai tsaye shine wannan kira muke da a saki wannan bawan Allahn, wato ko kuma a kai shi ƙara kotu, in ma ba za ku yafe ba ne, a kai shi ƙara kotu domin me? Domin a yanke masa hukunci na daidai abin da ya aikata. Idan tara ne ya biya, idan kuma wato gidan yari ne zai yi, ya yi gidan yarin na tsawon lokaci. Amma ije shi haka kawai ba tare da sanin cikakken abin da ya aikata ko kuma abin da za a yi masa ba, to wannan duk yana daga cikin zalunci ko kuma wato cin amana. Kamar yadda nan muke kira da a saki Sheikh Sani Khalifa saboda an tsare shi, ko kuma a shigar da shi kotu, kotu ta yi bincike ta tabbatar da laifinsa sannan a hukunta shi, saboda ije shin haka kawai zalunci ne. To haka zalika shi ma wannan ije shin zalunci ne. Wannan shi muke kira da son zuciya. Yanzu son zuciyar a can za a iya cewa a can wajen Sheikh Sani Khalifa an riƙe shi saboda wato an ƙi masa adalci, a kai shi kotu ma kotu ta yi bincike ta tabbatar da laifin ko ba laifin. Nan ma ga shi kun aikata irin makamantan haka. Wannan shi ake kira da son zuciya da son rai. Wanda suke faɗin wannan maganan akan wato wannan, to ya kamata shi ma akan wannan yaron, duk da cewa shi yaron wani wato fitsararren yaro ne mara mutunci, ba abin da baya yi gaskiya ne. Amma abin da muke so shine duk abin da ya aikata ɗin, to zargin da ake yi a shigar da shi ƙara kotu don ije mutum ba shi daga cikin adalci ka ƙi yanke wa mutum hukunci ko kuma ka ƙi ɗaukar mataki na binciken abin da ya yi ka tabbatar domin ka hukunta shi ɗin. Gaskiya yana daga cikin zalunci, kamar yadda constitution ɗin Najeriya ma bai yarda da wannan ba. Wannan shine magana da gaskiya. Don haka muna kira da a gaggauta ɗaukar mataki na shigar da shi ƙara kotu domin a tabbatar da laifinsa. Kamar yadda na ba da misali cewa mutum ne za ka ga ya yi laifi, ƙila idan za a zo a yanke masa hukunci bai wuce shekara 2 ko 3 ba. To kuma ya yi kusan shekara 4 ko 5 yana tsare. Sai bayan shekara 4n ko 5 kuma wai sai a zo a yanke masa hukunci, kuma sai a ce sai ya yi wannan shekara 2n ko 3.
Kaga wannan zalunci ne da cin amana. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Daga nan nake ce muku assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.